To, an shirya wannan taro ne na ƙwarƙwariyar lecture da aka yi, wacce za a na yin ta duk shekara domin taya murna na birthday na Professor Adamu Abubakar Gwarzo, wanda duk shekara ana yin celebrating din birthday ɗinsa bisa masoyansa. To, mu kuma wannan karan a matsayin mu na masoyansa sai muka yi tunanin bara mu zo da sabon shiri na muna organizing din irin wa'annan public lecture din domin matasan mu su amfana, a sami ilimi. Muna ganin wannan ya fi muhimmanci akan duk wani abu da za a yi.
Ka ce an gabatar da lecture, lecture mai ta mai da hankali a kai?
An gabatar da lecture akan yadda za a yi amfani da social media wajen gina ƙasa, wacce publisher na PR, shugaban kamfanin jarida na PR Nigeria, Alhaji Shehu Sha'ibu ya gabatar. Kuma kamar yadda ka gani, akwai Dr. Sule Ya'u Sule, wanda shine ya zama shugaban taron daga sashen koyon aikin jarida na Jami'ar Bayero da ke Kano, da kuma shugaban Jami'ar Maryam Abacha American University of Nigeria, Professor Dr. Muhammad Israr, da na Jami'ar Northwest University da ke Sokoto. Duk ga sunan dai, mutane sun zo sun halatta kuma sun saurara, kuma gaba ɗaya wanda suka zo mun fa'idantu, mun karu akan yadda za mu yi amfani da social media domin mu gina ƙasa, domin mu kawo ma kanmu ma a karan kanmu ci gaba.
Shikenan.